Masu kallon barka mu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kun sha ruwa kun miƙe kafa domin ci gaba da sauraron tattaunawa da muke da Dr. Abdulkadir daga tarayyar Najeriya. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana akan yaruka da ake za a yi amfani da su wajen ainihin yin caji ko kuma ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin ainihin ma'aurata.
Na'am. Na'am. Wato kalma ta biyu da muka yi magana, kalmar ƙarfafa gwiwa. Kuma wannan kalmar wani lokaci tana buƙatar mutum ya faɗi, wato ya kambama abu ko da ba haka yake ba.
Na'am.
Misali in a ce mijinta ko wani malami ne ko ya je ya gabatar da wata maƙala ta yi tsayi, wata za ta yi za ta ce kai Allah mutane har sun gaji duk sun ƙosa.
Na'am. Eh.
Sai ya zamanto wannan abin ya tsaya mar kenan a zuciya.
Gaskiya ne.
Amma misali ba daidai ba da bambanci za ce kai amma yanda ka burge mutane fa ba kaɗan ba ne.
Mm. Gaskiya.
Ba dan ma abin ya yi tsayi ba.
Eh.
Kaga da bambanci akan wannan abin.
Gaskiya ne. Abu ya yi daɗi dai amma dai akwai ɗan mulahaza.
Ya yi daɗi amma ya yi tsayi nan gaba sai ya gyara.
Eh. Gaskiya ne.
Amma ina za a ce wallahi mutane duk sun gaji. Na ga da yawa ana ta fita ma lokacin da kake yi. Akwai matsala.
Subhanallah, subhanallah.
Kuma ba zai manta ba. In yarensa ne misali kalmomin waɗannan abubuwa.
Mm. Eh.
To banda wannan kalmomin akwai kalmomi kuma da kalmomin soyayya.
Na'am.
Wato wannan kalma ce ta soyayya. Shine kalmar da mutum zai zamanto ya faɗa.
Mm.
Wane ina ƙaunar ka, kamar yadda misali a farkon shiri da muka yi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan gaya sahabbai har maza, wane ina ƙaunar ka.
Eh. Mm. Na'am.
To wannan kalmar da mutum zai faɗa in yarensa ne, yaren wataƙila wannan ya fahimta. To wannan yana da muhimmanci.
Na'am.
Kuma a irin waɗannan gaba ɗaya da kuma akwai tausasan kalmomi.
Mm. Malam, a cikin kalmomin soyayya ba ganin cewa wani lokaci akan samu malal ƙosawa wajen maimaita kalmomi iri ɗaya da sauransu. So shi ma meye mafita zuwa ga wannan?
Mafita dama ai yawanci a rayuwa kalma da zaka zamanto ko ta ƙarfafa ko ta soyayya ko ta waye ba iri ɗaya zaka rinƙa faɗa ba.
Na'am.
Kuma ko iri ɗaya zaka faɗa yanayin yanda zaka faɗa. Misali mafi sauƙi da nake gaya wanda mutane za su fi ganewa yayin da ya zamanto mu a nan misali mun saba mutum zai tafi kowa ya ce a dawo lafiya.
Na'am. Na'am.
A dawo lafiya kaga kalma ce da kalma addu'a ce da kuma ƙarfafawa da waɗansu abubuwa.
Gaskiya ne. Eh.
Amma ba daidai ba ne sai da ka taso ka fita ka shirya ka yi waye ta barka da ka fita dawo a guje gida mai gida mai gida.
Mm.
Ka san irin wannan wani lokacin in sauri kake ma ranka zai ɓaci.
Eh, irin me ya faru kuma na da kai?
Eh wallahi zuwa kawai ne in zo in ce maka wallahi a dawo lafiya. Yadda kai abin nan Allah ya dawo da kai lafiya. Kaga yana da bambanci akan wannan amma kalmar ce.
Eh, eh. Ya bambanci da kawai a tsaya daga bakin titi a ce maka a dawo lafiya.
Yauwa kaga kalmar ce aka faɗa amma yanayin yanda ka faɗa.
Eh. Uslubi ya sha bamban.
Yanayin yanda ka faɗa ko kuma sai bayan ka fita a waya misali yanzu.
Na'am. Eh.
Shi kai wani abu ne wallahi kasa faɗa ma na yi da bakina.
Eh. Ko na ga kana sauri ban faɗa maka ba, eh.
Sannan ta addu'ar abun nan ɗin nan amma Allah ya dawo min da kai lafiya.
Allahu musta'an.
Kaga misali kaga da bambanci a yanayin yanda kake faɗa amma kalmomi ne guda ɗaya ko misali.
Gaskiya ne.
Amma ba daidai ba ne misali yanda ake ɗauka akan cewa okay yanda ake faɗa a ce hubbi ko kuma honey ko ai ta maimaita su gundura suke yi.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
Ɗabi'ar ɗan adam baya son abu guda ɗaya.
Gaskiya ne.
To amma a gaba ɗaya wannan abubuwan shi yasa ɗaya daga cikin malami ka san su waɗansu ƙasashen suna da mutum musamman da yake zaune haka sai mata guda biyu wata ta kawo ƙarar mijinta.
Mm. Mm. Na'am.
Ta gaji da shi ko fita za ta yi. Sai ya ce me yake faruwa?
To.
Ya ce kaza bai san abun nan ba. Sai ya kira su ya zauna ya kira ta ya jijji matsalolin.
Subhanallah. Mm.
Sai ya gaya masa yake cewa to abin da ke yana yin abubuwa masu kyau ce eh shi yake yin kaza yana biya mana kaza komai ake buƙata yana yi. Ka san wani lokacin misali kana aiki a banki ko waɗansu abubuwa za ka ga baka da lokaci.
Eh. Gaskiya ne.
To sai yake cewa to abin da nake so duk abin da yayi ki yaba masa ki gode masa.
To.
Shi ma ya kira shi, shi kama kana da matsala da matarka duk abin da ta yi ka yaba mata ka gode mata.
Eh.
Sai suka tafi. Na bayan na baku wata 2 ku dawo.
Eh.
Bayan wata 2 mijin nan ya dawo ya ce ashe matan nan ta haka take baiwar Allah kirki kaza ni ne ashe kaza wallahi kakka ga yadda take ƙarfafa ni yanzu ka take gode min take min kaza take min kaza.
Matar kirki. Subhanallah, subhanallah.
Ya ji ɓangaren sa.
Eh.
Ita kuma da ya zo ya kira ta sai yake cewa yaya akwai canji?
Eh.
Sai ce wani canji kawai sai dai na yi magana. Ya ce wani ke ɗin nan kaza ya rinƙa wani yabo na ya rinƙa gaggaya mana. To ni me zan yi da wannan abubuwan bayan ga abubuwa gashi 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 gashi.
Subhanallah.
Sai ya fahimci cewa wannan shi yarensa ne an dace amma ita ba yarenta ba.
Eh, amma ita ba yarenta ba ne. Ta buƙata a canja mata memory card.
Yana buƙatar a sake, sake tunani akan waɗannan abubuwan.
Eh.
To wannan shine bambancin yanayin yanda yare.
Gaskiya ne.
To amma yayin da mutum yake son ya gano cewa wato wannan ya gano cewa ga yaren matarsa ko mata ta gano ga yaren mijinta.
Mm.
Abubuwa da yawa mutum yana buƙatar su. Wani lokaci yana buƙatar ya ga cewa ya kasa kunne. Dan abu ne da wani zai iya cewa, to ai ni ban iya ba, ba ɗabi'a ta ba ce ba, haka al'adar mu take ba. To mutum koya yake, kamar yadda yaro yake tasowa ya fara rarrafe, bayan ya yi rarrafe ya tashi, bayan ya tashi ya fara gudu, bayan ya fara gudu, duk abubuwan da zai iya yi, to haka shi ma mutum yake tasowa. To abin da ya kamata mutum ya yi shine ya fara. Wato su Turawa ma da yake abubuwan su na daban ne, cewa suke sai ka zauna a gaban madubi.
Eh.
Sai ka gaya, sai ka faɗa, ka gaya kai, ka san za ka yi wa kanka dariya, ka yi wa. To amma daga haka sai ka ji ya za ka yi ƙoƙarin kauce waɗannan abubuwa.
Eh, eh.
Abu na biyu shine ka ɗan samu littafi ka ringa ɗan rubuta. Ka san mutum bai saba, amma a rediyo ana faɗa yarurruka da kalmomi, sai ka ɗan rubuta yau kai ma sai ka je ka gaya mata.
Yana ji, eh.
Za ka ga irin canji da za ta samu ko ita ta rubuta ta faɗa masa.
Za a samu. Mm, mm.
Farko za ta ji kamar ɗan namiji wani lokaci ke faɗi sai ya ga kamar abun nan, amma sai ya koma gida, sai ya koma cikin abokansa, sai ya buɗe shafi.
Mm.
A ranar ba karsashinsa ba zai zamanto kamar yadda ba a taɓa gaya masa ba.
Eh.
Abin da zai yi na bajinta da burgewa ba kamar shi ne zai mai da shi wannan matakin na farko wanda zai bayan ta faɗa in ya fita ya dawo ce dan Allah ₦100 nake so, sai ce to ba zai tambaye ta me zaki da wannan naira ɗari ba.
Mm. A ranan saboda wannan kalmar da aka faɗa.
Wannan kalmar ya samu caji, yana da full charge.
Mm.
Ka san ko kana da full charge ba za ka yi ta yin waya ba ka jin tsoron batirin wayar za ta mutu.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma idan ya zamanto baka da caji sai ce ni gaskiya ba zan kashe wayata ba saboda ina jin tsoron wayata ta kare, ko kai ni unguwa ce ba ni da mai.
Eh.
To amma in ya zama yana da full tank, tankin ya cika, ita ta cika shi, sai ya zamanto da an faɗa sai ce ya barin kai ki, na za ki je, ai ba sai kin ma abin nan ba, ni zan kai ki.
Eh. Ba shi da matsala. Ba eh zan kai ki.
To wannan shine abin da waɗannan kalmomin suke janyowa. Shine abin da muke cewa an koma matakin farko, matakin cewa bari mu dawo wannan abin da ya faru a lokacin da muka haɗu, ba tambaya zan yi,
Har na'am. Eh. Duk abin da aka buƙata mutum zai yi.
yawwa zan yi saboda yana da caji.
Malam, wasu suna amfani da kalmomin da ka faɗa ta hanya mara kyau.
Mm. Na.
Wanda mutum mata ta san misali yaren mijinta shine na son yabo ko wani abu sauransu.
Yabo. Eh.
Ko kuma shi ya san yaren matan shi ta buƙatan yabo ko wani abu. Amma ba zai amfani da wannan yaren ba sai lokacin da ke buƙatan wani abu yana da wani maslaha. Sai tana buƙatan kuɗi sai ta faɗa mishi wasu kalmomi manya manya sai ta girmama shi saboda ta samu saboda malam saboda tana son wani benefit.
To ai dama zaman aure zaman maslaha ne malam. Mm.
Maimakon ta dinga wannan cajin da muke so a dinga yi akai akai ko da kamar yadda ka kawo misali ana ɗigon ruwa ne.
Eh. Ɗigon ruwa, na'am.
Eh, amma ta san ana buƙata ba za ta yi ba misali sai wani maslaha kawai ta sai a yi sai saboda a ƙwaci wani abu da ake buƙata.
Eh. To, to, to abin da nake nufi dama ka gane asali dai zaman aure zaman maslaha ne.
Na'am. Mm.
Saboda haka shi yasa aka ce limaliha wa jamaliha, waɗannan abubuwan maslaha ce ta janyo mutum ya ga kuɗinta ne ko ya ga asalinta ko ya ga waye, dama maslaha ce take janyowa.
Sahih. Mm. Eh. Na'am.
Amma idan mutum yana son ya wuce wannan shine zai je matakin addini. Addini ya ce in yi wannan wa qulu nasi husnan.
Sai husna.
Ka gane? To wannan addini ne yake janyowa.
Na'am. Mm.
To addini kuma sai ya zamanto mutum sai ya fahimta ya ce a bari in gyara. Saboda me? Saboda ina tunanin cewa ya kamata ya zamanto ai. Kuma wannan yaren ɗaya daga cikin amfaninsa shine zai sa 'ya'ya masu taso da waɗannan abubuwan.
Eh. Su koya su ma.
Mun taso yaran mu watakila yaro ba zai iya yaba ɗan uwansa ba. Idan ya gama jarraba ya zo ɗan uwansa ya zo ya nuna, amma ba wanda ya ce ma, ba wanda ya taso ya rungume shi ya ce ka yi abin kirki.
Subhanallah. Eh, rungume shi nan. Eh.
Misali ba wanda ya faɗa mar kalma ta cewa wannan ɗan uwana ne ya yi kaza.
Ya yi bajinta.
To amma idan sun ji uwa da uba suna yi, su ma za su yi. Transfer ne, wato za a samu wannan, wato na san wannan abun zuwa ga 'ya'ya.
Gaskiya. Eh.
Kuma za su gaya iyayensu. Da ya ga cewa yaro ma yana jin kunya ya ce kai baba waɗannan kayan da ka sa sun yi ma kyau.
Eh.
Ko da misali kana tunanin wai mutum yana jin wata izza zai ji cewa ɗansa ya yabe shi saboda ya ji babar tana yi. Amma in babar ba ta yi, baban ba ya yi, babu wanda zai yi. Zai zamanto kurman gida. Haka za a taso, a taso har kuma a zo a mutu. To wannan misali da ta zo, da ta zo take gaya wa wannan malamin sai ya canza mata yaren wanda shine yare na biyu.
Musta'an. Mm. Eh.
Ya zamanto misali abun nan.
Na'am.
Abin da take so kawai ya bata lokaci. Ya samu ya sadaukar da wani lokacinsa saboda ita.
Eh. Ya zauna tare da ita a yi hira a tattauna.
Ya zauna tare da ita.
Eh.
Kuma abin da ake nufi da sadaukar da lokaci ba wai aiki ba ne.
Gaskiya ne.
Kawai ya zo ya zauna. Shi yasa aka ruwaito Abdullahi ɗan Abbas wata ran sai ya ci ado.
Na'am.
Adon ake faɗan labarin adon.
Eh.
Amma zai ce wannan adonki ne, ai ba fita zai yi ba.
Zai zauna a gida.
Zai zauna a gida ne, lokaci ya bata. Zai zamanto wannan lokacin. Wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin sunan, yana tare da Nana Ummu Salama a cikin mayafi guda ɗaya. Ba gaya mana me suke, babu wani alaƙa, ba wai alaƙa ce ta miji da mata ba, a suna kwance sai al'ada ya zo mata, sai ta tashi, ce me faru? Sai ke ce ano festi take cewa, ko kuma ce al'ada ta ce, ta je ta je ta dawo, sai take tunanin ba ta dawo, ce dawo mu zo.
Sarki. Allah sarki. Eh.
Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kaga ya bata wannan lokacin. Da na Aisha radiyallahu anha da take son a bata lokaci, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa tana son ta ga waɗannan yan Habashan da suke wasa a masallaci, amma ita ba wasan take son ta kalla ba, tana son ya zamanto an yi mata sadaukar da lokacin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja da tsadan nan.
Suke wasa, eh. Da lokaci. Sallallahu ta'ala
Ya cewa ya ishe ki, ta ce
Eh.
ba wai dan bai ishe ta ba, tana tunanin ta samu lokaci da shi.
Eh.
Akwai wannan yaren su kenan. Za ga cewa dan ka zo ka faɗi kalmomi, ka yabe ta, ka yabe ta, ka yabe ta, ba wannan take buƙata, tana son ka samu lokaci ku zauna.
Duk ba shi da eh.
Kuma zaman kakai zaton wai fa zuwa za ku yi ku yi wani hira. Kuma wannan hakikan lamari, idan mun zo farkon neman aure, ai abin da muke yi kenan. In ka tattara zance da kake zuwa kai, me kake faɗa a zance?
Da ba eh.
Duk abin da ake faɗa a zance babu wani abu muhimmi.
Shi Gaskiya ne.
Amma za ka iya kaiwa ƙarfe 11.
A zo
Wannan sadaukar da lokacinka, ka bar abokanka, ka bar komai, wannan kimar wannan abu. To kamar yadda muka faɗa, na Aisha radiyallahu anha a wannan wasan da suka yi, ko lokacin da ta ce wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana son ta gani.
Na'am. Eh.
Kaga abin da buƙatar ita ce kawai ya zamanto lokacin, ba wai kallon ba, ba wai abin burgewa ba.
Lokacin ake buƙata. Ba wannan kallon wannan abu ake so.
To saboda haka abin da ake nufi, mutum ya zauna tare, a yi tafiya tare, ya zamanto wato mutum ya kasance da ni.
Eh.
Su a misali a yanda ka'idar take shine ka ba da wannan lokacin da nawa ne na musamman, ba wani abu. Kuma za ga irin wannan, ai shi yasa za ga mutum ya minti 5 da ɗansa, irin wannan da yake yaran wanda yake sadauki a sadaukar mar da lokaci, a yi wasa da shi, sai ga wannan yaron baya manta da baban nasa.
Eh. Na'am. Allah sarki.
Idan ya zamanto yaransa kenan. Amma za ga cewa uba ya ga cewa ina na ga lokacin ɗana.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga har ba matansa kawai ba, har sahabbai. Mun zai zo an tada sallah, an yi kama za a tada sallah, ce indi haja.
Allah sarki.
Sai manzon Allah ya dakatar. Har kamar yana hadithin Anas, har sai da mutane suka dan yi bacci a masallaci.
Sallallahu. Mm.
Yasa za a ga maka cewa wani lokaci wanda mai dan sauƙin hankali a cikin mutanen mu ta kama shi ta ce ina kike so mu je mu yi magana.
Eh.
Saboda wannan abun zama da zai a cikin zuciyar mai irin wannan yaran ba daidai ba ne. Saboda haka shi ma wannan da ya ba da shawarar tana zuwa yana yi mata, yana gaya mijin ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi.
Mm. Mm.
Ran Asabar ya zo ya yi, ran hutu ya je ya yi, ya ɗan zo bayan ya dawo daga aiki ya zo ya zauna kusa da ita.
Eh.
Ba wai wato kamar yadda suke faɗa turanci undivided, ba ka raba hankalinka ba. Ka san yanzu abin da yake faruwa shine mutum sai ya ɗau waya.
Eh. Eh. Wai ya zo ya zauna, eh, ai tun da dawo nake zaune amma yana riƙe da waya.
Waye ina tare da ke? A baya tare da ita. Abin da yake so ana tare da ni, ba abin da kake lokaci na ne. Kamar yadda Ibn Abbas ya ce wannan adon naki ne.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Saboda haka lokacin ma nata ne. Wannan shine abin da ake nufi taƙaice da sadaukarwar lokaci.
Eh.
Idan mutum yarensa kenan, in ba a yi mar wannan ba zai zamanto da matsala.
Lokaci. Duk abin da aka mishi a banza ne.
Kuma kullum zai ta ƙorafi, zai ta ƙorafi, zai ta ƙorafi.
Eh. Cewa shi ba a mishi abin da yake so. To malam, gashi ana nuna mana lokaci yayi, mun so mu je ainihin mataki na gaba.
Yeah.
So Allah ya kai mu majalisi na gaba za mu ɗaura bi idhnillahi ta'ala. Masu kallon mu duka duka a nan lokaci mana halinsa, sai idan Allah ya kai mu a majalisi na gaba za mu ɗaura inda muka tsaya bi idhnillahi ta'ala. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.